Masu saurari, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Alheri Grace Abdu ce tare da sauran abokan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shiri da wannan hantsi. Bayan labaran duniya, za mu kawo muku shirin Tubalin Tsaro da Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, sai kuma shirin Da Ɗan Gari, shirin haɗin gwiwa na Murya Amurka da tashoshin rediyo a ƙasashen Afirka. Kafin nan, ga halin da duniyar ke ciki.
To jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan hantsi, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Sa'o'i kaɗan bayan kammala tattaunawa ta wayar tarho da Benjamin Netanyahu, shugaban Amurka Joe Biden ya yi watsi da rashin jituwarsa da Prime Minister na Isra'ila kan ƙasar Falasɗinu a nan gaba a matsayin manufar siyasa a Gaza bayan yaƙin. Biden ya yi maganar yiwuwan hakan ga manema labarai a jiya Juma'a a fadar White House, yana mai cewa ya yi yaƙinin akwai nau'ukan hanyoyin samar da maslahar ƙasashe biyu, kuma Netanyahu na iya buɗe ƙofa ga ɗaya daga cikinsu. Biden ya kuma yi watsi da ra'ayin cewa ba za a iya cimma maslahar ƙasashe biyu tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa ba tare da gwamnatin Isra'ila mai ci yanzu, wadda ita ce mafi tsauri a tarihin ƙasar. Saurin rugujewar yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da Beijing ta jagoranta a arewacin Myanmar ya fallasa irin ƙarancin tasirin da ƙasar ta China take da shi a yankin, duk da cewa tana ƙoƙarin mai da nasarorin da sojojin ƙawancen 'yan tawaye suka samu a baya-bayan nan ya zuwa amfaninta. Yarjejeniyar ta Haigeng, wadda aka sanar a ranar 12 ga watan Janairu, bata cika kwana ɗaya ba a lokacin da shaidu suka ba da rahoton jin harbe-harbe da dama a arewacin jihar Shan mai iyaka da China. Ƙungiyar 'yan tawayen Three Brotherhood Alliance, wadda ta haɗa da rundunar haɗin gwiwa ta Myanmar ta MNDAA da dakarun Arakan da kuma dakarun ƙungiyar 'yantar da ƙasar ta TNLA, ta fitar da wata sanarwa kwana guda bayan yarjejeniyar, inda ta zargi sojoji da kai hare-hare a wurare da dama. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya gani a jiya Juma'a ya bayyana cewa an kashe mutane 10,000 zuwa 15,000 a birni guda kacal a yankin Darfur na yammacin Sudan a bara, a rikicin kabilanci tsakanin dakarun tsaron sa kai na RSF da mayaƙan kawancin Larabawa. A cikin rahoton da ya aikewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, kwamitin kwararrun sa ido masu zaman kansu na Majalisar ta Ɗinkin Duniya ya danganta adadin rasa rayukan da aka yi a El Jinaina da wasu majiyoyin leƙen asiri, tare da kwatanta shi da kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa kimanin mutane 12,000 ne aka kashe a faɗin Sudan tun bayan barkewar yaƙin na Sudan a ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 2023 tsakanin rundunar sojin Sudan da dakarun tsaro na RSF. Labaran suna zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Masu fashin baki na bayyana ra'ayin cewa ƙasar China na iya fadawa wani mawuyacin hali na tunkarar Pyongyang a wannan shekara, yayin da take ganin barazanar Koriya ta Arewa da zurfafa dangantakar ta da Rasha na kawo cikas ga ƙoƙarin da Beijing ke yi na kyautata alakar ta da Washington. Kafar yada labaran Koriya ta Arewa ta KCNA ta faɗa a jiya Juma'a cewa ƙasar ta yi gwajin makaman nukiliya na ƙarƙashin ruwa a cikin ruwan da ke gabar tekun gabashin ƙasar. Gwajin ya zo ne bayan Pyongyang da alama ta yi watsi da yiwuwar sake haɗin kai da Seoul a cikin lumana ta hanyar sanar da kawo ƙarshen manufofinta na sasantawa da sake haɗewa a ranar Litinin, tare da yin kira da a shirya mamaye Koriya ta Kudu idan yaƙi ya ɓarke. A lokaci ɗaya kuma, Koriya ta Arewa ta ƙara zurfafa alaƙar ta da Rasha. A jiya Juma'a wani babban alkali ya tuhumi Alec Baldwin da zargin kisan kai da gangan a yayin wani mummunan harbe-harbe da aka yi a shekara ta 2021 lokacin gwajin ɗaukar wani fim a New Mexico, yana mai dawo da shari'ar da aka yi watsi da ita kan ɗan wasan kwaikwayon. Masu gabatar da kara na musamman sun gabatar da karar a gaban alkali a Santa Fe a wannan makon, watanni bayan samun sabon bincike kan bindigar da aka yi amfani da ita. Lauyoyin da ke kare Baldwin sun ce za su kalu.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka, birnin Washington DC. Yanzu kuma ga Hassan Maina Kaina da shirin Tubalin Tsaro, shirin da ke haska fitila kan matsalolin tsaro da suka buwayi al'umma da kuma matakan da jami'an tsaro ke ɗauka na shawo kan lamarin.
Madalla. Wani farmakin da jiragen yaƙin jamhuriyar Nijar suka kai a gundumar Kofe da ke iyaka da Burkina Faso a kwanan nan A ƙoƙarin murƙushe wasu 'yan ta'adda. Farmakin jiragen yaƙin Nijar ɗin ya rutsa da wasu fararen hula, al'amarin da ya sa masu fafutuka a ciki da wajen Nijar ɗin suke ta kiraye-kirayen cewar a yi bincike irin na kwakwaf. Daga birnin Niamey, wakilinmu Sule Mumuni Barma ya aiko da wannan ƙarin bayani.
Ruwan bama-baman da haɗin gwiwar sojojin Nijar da Burkina Faso suka yi a wani ɓangare na ayyukan kakabar da suka kaddamar a yankunan iyakar ƙasashen biyu a farkon watan Janairun 2024 ne ya tilasta 'yan ta'adda da iyalin su fantsama zuwa neman mafaka a wasu ƙauyukan gundumar Gote da ke jihar Tilaberi. A makonnin baya, 'yan bindigar sun umarci ƙauyawa a shiyar su fice daga matsugunansu ko kuma su yaba wa aya zaƙi. Haka kuma bayanan sirri sun yi nuni da cewa waɗannan 'yan takife na tsara jerin hare-haren da suke shirin kaiwa kan jami'an tsaron da ke ƙauyukan da suka hada da Liberi, Bulujinga da Garbunwa, a cewar wata sanarwar da ma'aikatar tsaron Nijar ta fitar a ranar 7 ga watan Janairu. Shugaban ƙungiyar haɗin kan 'yan jihar Tilaberi, Amadu Haruna Maiga, ya jinjina wa jami'an tsaro saboda jajircewarsu akan aiki, ko da yake ya ce har yanzu da sauran rina.
Gaskiya ta yi komi. Akwai wurare inda akwai sauci, amma akwai inda wallahi mutane ba su kwana. In ka ɗauki hannun dama ga Isa Rive Droite kenan, Liptako inda ana ce Trois Frontières, iyaka uku daga commune na Mehanna, duk goruwar har zuwa Tamu, babu kwanci hankali can. Fis bidillahi, hali yanzu ana ta kashe mutane, hali yanzu ana ta yi da dabbobi, hal yanzu ana ce mutane su tashi su bari garinsu. Kasa uku na Niger, Burkina da Mali sun gama ƙarfin su. Muna kiran gwamnati su sa ƙoƙari a kawo lahiya da kwanciyar hankali a jihar Tilaberi.
La'akari da yanayin da ake ciki a yankunan kan iyaka da Burkina Faso ya sa hukumomin tsaro ƙarfafa matakai, lamarin da ya ba da damar murkushe wani harin ta'addancin da aka yi yunkurin kaiwa a sansanin dakarun tsaro da ke garin Ciyawa a ranar 5 ga watan Janairu. Sannan a cikin daren wannan rana sojan sama sun yi ruwan wuta akan wani ayari na biyu na 'yan bindiga a daidai lokacin da suke gabda kai farmaki a sansanin baradan da ke ƙauyen na Ciyawa. A cewar masu sharhi a kan lamuran yau da kullum, Abba Ɗan Ilela da Abdulrazak Hima, wajibi ne Nijar ta kafa shingen da zai kasance wata fatsar da za ta cafke 'yan ta'addan da ayyukan haɗin gwiwa ke tilastawa zuwa neman mafaka bayan an koro su daga makwabta.
Gaskiya ya kamata a dinga kiyayewa. Bai kamata a ce sojoji da sun kai karatu na hari da kuma sanin tantance 'yan ta'adda, tunda har sun ka samu damar sanin an hangi 'yan ta'adda ne yayin da suka so su kai hari, an kai musu farmaki, to ya kamata a tantance su a raba su da 'yan gari. Kenan a gaba idan za a irin wannan aiki, a san cewa lalle abin bai shafi 'yan gari ba. Saboda yanzu ku ba sa da ya ka gaskiya wannan abin kuka ne, kuma abin da ya kamata a ce su hukumomin da ke yaƙi, tunda kaga yanzu da ƙasa take hannun su take, kenan dole su suka san matakan za su ɗauka na ganin cewa sun kiyaye dan ka a haɗa a gaba kuma cikin irin wannan haɗari.
Yau ɗan ta'addan nan, duk wanda an ka bugo daga Burkina, in yan matsu Nijar zai shigowa. To kenan tun da ku Nijar kun tabbata za a yi wannan haɗaka, kenan da ya kamata a ruhe ƙasa. Duk wanda ya shigo ƙasa ya ci wuya ya shigo, an gan shi, ko a kame ko kuma a sayan da za a yi da shi. Ko da yake abu in ya riga ya faru ya faru, babu yanda za a yi.
Ba a bayyana yawan 'yan ta'addan da suka hallaka a sakamakon wannan farmaki ba, sai dai sanarwar ta yi nuni da cewa abin ya rutsa da wasu fararen hula duk waɗanda aka kwantar a asibitin Gote, a yayin da wasu muryoyin da suka karaɗe kafar sadarwa ta WhatsApp waɗanda ake ɗauka a matsayin na mazauna inda abin ya faru ke zulumin rasuwar mutane da dama. To koya ƙungiyoyin fafutuka ke cewa akan wannan batu? Falmata Taya mamba ce a ƙungiyar Emsu Sande.
Na farko ina mika gaisuwa ta Emsa Sande ta al'ummar Nijar zuwa ga 'yan uwan gana mu da abin da ya ritsa da su. Tsautsayi ne kuma in ya wuni bai kwana. Mutanen ga da aka je a nemo a wannan ƙauye, babu shakka cikin bayanan sirri da aka kama sojawa an gaya musu cewa daga hanyar da suka bi. Amma da yake ana son a shafa ma sojin Nijar kashin kashi, sai suka gudu suka shiga ƙauyen. To in ana musanyen wuta kuma ba diba ake a ce wane ne da wane ne ba, tsautsayi ne, ba da gangan ba suka yi kuma ba sun je ba ne don su yi maganin su, a 'yan ta'addan ne suka bi. Yanzu 'yan ta'addan kuma da yake mugaye ne kuma suna da niyya, sai suka shiga cikin ƙauye. Aka ce to an kashe an ƙauye, amma muna sanar da cewa da tsautsayi ne. Yau duk wanda ya faɗi a ƙasar Nijar, Nigerian ne aka rage kenan.
Muna kai ta'aziyyar mu, muna kira da cewa da 'yan ƙauyen, dan Allah dan Annabi, su ba ma sojoji ƙwarin gwiwa don su kawo musu bayanai, saboda su 'yan ƙauyen sun san nasu, kuma sun san in iyansu ne, in dangin su ne suke cikin 'yan ta'adda. Dama an ce da ɗan gari ake cin gari. A cikin su ne suka fito suna zuwa suna yin ɓannan nan. In aka kore su sai su goma cikin ƙauye. In aka ce a kashe su, a samu a gama ɗan ƙauye. 'Yan ta'addan ne da gangan suka tai suka shiga ƙauyen dan a ce an yi ɓanna, saboda a shafa ma sojin Nijar kashin kaji, sai a ce a'a, sojin Nijar ai sun zo sun kashe 'yan ƙauye. Mu kuma mun yi imani da cewa da soji bai kashe mutum akan banza, bai kashe mutum. Yau soji hilin dagan nan da suke dan kare 'yan ƙauyen nan ne, dan kare al'umman nan ne.
A nan wasu 'yan ƙasa na ƙalubalantar ƙungiyoyin kare hakkin jama'a a bisa yadda suka yi burus da girman matsalar da ake hasashen ta biyo bayan farmakin na ƙauyen Ciyawa.
Ƙungiyoyi wanda suke ikirarin kare hakkin ɗan adam, wanda a lokacin baya mun ga irin haka na in ta faru, su an na harko wanda suke hitowa suna tada jujuyoyin wuya. Abin mamaki, a yau an samu matsala irin haka, a su hito su waye ma mutane kai ma in ma ba su ce wani abu ba. Me amma sun yi shiru, sun yi gum da bakin su, waɗanda mun ga irin haka da ta faru lokacin mulkin da ya shuɗe a garin Tamu, an yi makamancin haka, wanda hukumomi sun ka nuna cewa 'yan ta'adda ne sun ka koro sun ka buga, wanda kungiyoyi waɗanda suke ikirarin cewa suna kare hakkin adam sun kai burus, sun kai ziyara kala-kala mai, amma har yanzu mu ba mu ga wannan ƙungiyoyin ba sun kai ziyara kamar irin yadda sun kai a garin mu. Kasan nan ta Nijar ta mu ce mu duka. Muddin ana son gyara, to babu mina hiti a hito. Wannan abu ya riga ya faru, babu mahaluki wanda ya iya ya hana ya faru, Allah ya riga ya rubuta mai a hidda mina hiti.
Shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam na Réseau Espérance, Muhammad Bashar, ya shawarci hukumomi su gudanar da binciken da zai ba da damar tantance zahiran abin da ya faru a ranakun 5 da 6 ga watan Janairu.
Yadda za a gani me yasa haka din ta faru, don saboda gobe kar ta faru haka nan. In kuma an tantance kan cewa wato kuskure ne wajen aiki, to sai a nemi a san su wane ne wannan kuskuren ya shafa. Ina nihin kamar wanda suka bata rayuwarsu ko suka raunana cikin wannan al'amarin, sai a samu a biya su diya kuma a ɗauki nauyinsu yadda ya kamata, saboda wajen neman kare su ne haka ɗin ya faru, ba abu ba ne wanda aka so don a kuntata musu. To shine ni dai nike gani hanya wadda ta hi ta gari wadda za ta kawo ruwan sanyi cikin wannan al'amarin. Binciken kadai zai iya ba da dama ya san menene ya faru.
Wannan ba shine karan farko da harin sojan sama ke shafar mutanen da ba su san hawa ba a Nijar a yunkurin fatattakar 'yan ta'adda, tun bayan da ƙasar ta fara fuskantar aika-aikar 'yan bindiga yau shekaru kusan 10. Misalin wanda ya wakana a watan Oktoban 2022 a ƙauyen Tamu, abin da ke fayyace sarƙaƙiyar da ke tattare da yaƙin da ake fuskanta a yankin Sahel.
Wani lokacin in aka yi shela abun ba a ji ba a gani, sai a nemi a gaggauce a takaita abun. To cikin irin wannan ne nake zato yasa aka yi ha aikin na dare. To kamar yadda ka sani, inda aka ce za a yin halbe-halbe cikin dare, to ganin bai tabbata ba yadda ake so. Wani lokaci ana iya a gama 'yan ta'adda da al'ummomi na garin wanda ba ruwansu da wannan ta'addancin. To amma kuma su kan kansu 'yan ta'adda cikin tsarin nasu na yaudara suna shiga cikin mutane don su yi sarkulle. In wannan ɗin ta faru, shi soji sai ya rasa to yaya ya kamata yi. In ya bari, ta'addancin zai bayyana, in ya halba kuma yana iya ya halbi wanda abun bai shahe su ba.
A gaida Sule Mumuni Barma. A ɗaya gefen kuma, cibiyar nan ta ƙasa da ƙasa da ke kare fararen hula yayin rikici, wato Civilian in Conflict ko kuma Civic a taƙaice, ta yi kiran da a gudanar da bincike irin na kwakwaf, kana a biya diyar rayukan waɗanda suka rasu, sannan a ɗau nauyin jinyar waɗanda suka samu raunuka, kana kuma a ba su haƙuri. Wata sanarwa da cibiyar ta Civic.